العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 20 ga watan biyu, Safar kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 25 ga watan takwas miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na Bulugul Maram na Alhafiz Ali Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ali ibn Alhajar Al-Asqalani, inda a nan muna ɓangare na biyu na fiƙihul mu'amalat. Ƙarƙashin shi har tafiya ta yi tafiya har muna babi wanda ke magana akan haddi, haddi daban-daban. Mun ji me ake ce ma haddi a satin da ya gabata ko karatuttukanmu da suka gabata, mun ƙarasa karatu a babi na haddin zina. Yau kuma za mu shiga babi wanda ke magana akan haddi na ƙazafi. Haddi na ƙazafi. Jama'a, shi ƙazafi, idan aka ce ƙazafi, ga Hausa ma ana faɗin ƙazafi. To akwai wanda a yare na Larabci da ma na Hausa ɗin an ce ƙazafi shi ne mutum ya jefi wani da jifa kawai dai tukuna. Ka jefi mutum, lugatan alƙazfu shine jifa da ƙarfi. To daga nan ne aka samu mutum ya jefi wani ƙiri-ƙiri da wani abu wanda bai kasance tare da shi ba, wanda sai ya tabbatar da shi. To wannan kenan game da luga, amma ga yare na addini idan aka ce ƙazafi shine mutum ya jefi wani wanda ya zama tsararre, wato wanda ba fasiki ba, da zina, ko kuma ya jefe shi da cewa shi ɗan shege ne, kun ji biyu ko? Ko kuma ya jefe shi da me? Da luwaɗi, wal billah. To waɗannan ɗayan abubuwa guda uku su ne ƙazafin da ake magana a wannan, za mu yi magana a wannan waƙa ɗin. Kun gane ko jama'a ko? Jifa da ɗayan abubuwa guda uku, ko dai zina, ko kore dangantakar shi na cewa bai da uba, na uku ko kuma ya jefe shi da luwaɗi. Ɗaya daga cikin waɗannan su ke sa a ce wane ya wa wani ƙazafi. Kun gane? To a nan sai muka fahimci cewa ashe idan mutum ya jefi wani wanda ba muhsini ba ne, wato bai kiyaye kanshi ba, fasiki ne, ko da yaushe ana ganin shi da matan banza, ko da yaushe gashi nan dai, to ba za a yi mashi haddi ba, sai dai a yi mashi abin da ake ce mata ta'azir, tsawatarwa, amma ba haddi ba, saboda ko shi wancan bai kiyaye kanshi ba.
Kun gane ko jama'a ko? Na biyu, ashe idan mutum ya jefi wani, yawa wani ƙazafi da wa'annan wasu abubuwa wanda ba ɗayan wa'annan guda uku ba, ko shi ba za a yi mashi me ba, ko shi ba za a yi mashi haddi ba. Kun gane ko? Na uku, wanda wannan ba muttafaqun alaihi ba ne, shine a ƙazafi ya kasu gida biyu har wa yau: ƙazafi wanda ya zama sarih da wanda ya zama ta'arid. Sarih shine fili da fili, fili da fili, ba wani shakku, da wait ga su ya fito ya ce mashi wane mazinaci ne ko wane kaza ne. To shi wannan ittifaƙan tsakanin malamai, an idan aka tabbatar da wannan ƙazafin kuma bai tabbatar da abin nan ba, shaidu, to za a yi mashi haddi. Amma wanda ke da tsakani abin nan saɓani tsakanin malamai, wanda mazhaba Hanabila sun tafi akan cewa lalle ba za a yi mashi haddi ba, yayin da Malikiya suka tafi akan haddi, shine wanka da kawar jirwaye. Wanka da kawar jirwaye. Me ake ce ma wanka da kamar jirwaye? Shine mutum ya bai faɗi fili da fili ba, amma sai ya saka, sai ya ce ni kowa ya san ubana, ko ya ce ai shi ba ɗan zina ba ne, ko ya ce shi ba mazinaci ba ne, ko shi ba ɗan luɗu ne. Kun gane? To kun ga wannan bai fito fili falo ba ya ce mashi kaza, amma ya mai wanka da kawar jirwaye. To a nan malamai za a duba ko alƙali ta faɗa mashi ɗin da ya yi ta alfahari. Misali, kowa ya san uban shi, yana nufin uban shi sananne ne, uban shi is well known, kai kuma ba wanda ya san babanka, ba kowa ba ne. Kun ganin ba yana kore cewa bai da uba ba ko? Me yake kore? Shi baban shi sananne ne, popular ne, kun gane? To amma idan aka fahimci da kowa ya san uba ne, ba shi yake nufi ba, popular yake nufi ba, yana nufin a'a, shi kai ba wanda ya san ubanka dan baka da shi, to nan za a yi mashi haddi. To amma ko a nan ba ittifaqan ne ba, malamai na Hanabila sun tafi akan cewa ta'azir za a yi mashi. Abinda ake cewa ta'azir shine ladabtarwa. Ladabtarwa in the sense that gobe zai zama darasi gare shi, zai zama kuma darasi ga wanin shi, ba zai sake wa wani wannan haddi na ƙazafi ba. Don haka wannan kenan ga ma'ana ta abin da ake ce ƙazafi, shine jifar wani wanda ya zama ya kiyaye kanshi, mutumin kirki, kira shi a jefe shi da zina ko luwaɗi ko kuma a ce bai da uba, kuma a kalmomi bayyanannu. Muna jin wannan? To idan har wa yau ba ɗaya daga cikin waɗannan ba ne, muka ce ko shi ladabtarwa ake yi, ya yi mashi ƙazafi amma ba ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku ba. Haka nan za mu iya fahimta akwai ƙazafi wanda ake wa haddi, akwai wanda ba a wa haddi, sai dai a ladabtar da mutum. Kun gane? To shi wannan haddi na ƙazafi ya tabbata a cikin littafin Allah, ya tabbata a cikin hadisin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ijma'in ma malamai ya tabbatar da shi. Tabbatar shi a littafin Allah can a cikin Suratul Nur, inda Allah ke cewa: wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abada. Waɗanda suke jifar katangun mata waɗanda suka kiyaye kansu, wanda ba fasikai ba, suke jifan su da alfasha, to kuma ba su tuba ba, ba su zo da shaidu guda huɗu ba, evidence, shaidannu guda huɗu na cewa sun gane su turmi ta ɓarya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: fajliduhum 80 jalda, ku yi musu bulala bulala 80, ku bulale su bulala 80. Ku ji na ɗaya.
Wala taqbalu lahum shahadatan abada. Sannan har abada, har abada kada ku ɗauki abin nan shi sun zama fasikai. Fa ulaika humul fasiqun, kuma fasikai ne. Don haka ashe idan mutum ya yi ƙazafi, abu uku ya rataye a kan shi. Na farko, za a yi mashi haddi bulala 80. Na biyu, ba a sake karɓar shaidun shi, ko ya je kotu da sunan shaida ne, wanda an kai shaidu a gensa yana cewa ban yarda da shi ba don wannan fasiki ne, an taɓa bulale shi. Na uku, mun gane ko, fasiki ne wajen Allah. Kun gane ko jama'a ko? To don haka ashe ƙazafi ba ƙaramin abu ba ne. Ƙazafi yana iya jawo a rasa al'umma gaba ɗanta, a rasa jinsi. So da yawa mutum yake wa matar shi ƙazafi, a ƙarshe sai a zo a tashi cikin Allah da yake karimu rahim, wannan ƙila ɗaɗin da ya yi mata ƙazafi ya ce ba nashi ba ne, sai ya zo ya biyo shi 100%. Wake ba a samu 100%, ya biyo shi dai sosai sosai, wanda da gani an san ɗan wane ne. Don haka yana da kyau ma'aurata su kula. Kai namiji ka kula, ke ma mace duk abin da zai kawo zargi a kan ki ku guje shi. A shari'a ma, shari'ar musulunci ta yi hani ƙwaran gaske da mutum ya riƙa kusanci ga abin da za a zarge shi. Kada ka ce wala ni babu rana, duk wanda zai zargi na ya daɗe. A ka kai tsarkin zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallam? Baka kai ba. Amma shi da kanshi ya yi gudun zargi. Kuma idan kana kawo abubuwan da mutane za su zarge ka, ai kai ma baka taimaka ma 'yan uwanka ba, ka sa su cikin musiba. Haka ne ko ba haka ba? To don haka jama'a, a wannan kenan. A cikin hadisai za mu je hadisai ko su wanda suka zo suka tabbatar da haddi na ƙazafi. Cikinsu akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ishtanibu as-sab'al mubiqat, ku nisanci manya-manyan laifuffuka guda bakwai. In gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo az-zina wa shurbul khamr, da shan giya. Na uku ya kawo wal qazful muhsanatil ghafilat, da wa katangaggun mata ƙazafi, waton salihai. Mutum ya ce ai hijabin nan ko suna sa duk na munafuci ne, fasikai ne. Idan aka zo aka tabbatar da wannan, za a yi mashi haddi. Don haka ijma'in malamai ya tabbatar da ƙazafi, kuma ya tabbatar da cewa ƙazafi yana cikin manya-manyan laifuffuka. Manya-manyan laifuffuka su ne waɗanda tuba bai zartar da su, sai ka nemi gafara ko kuma an zartar ma mutum haddi. Mun gane ko? Kuma kamar da Ibn Rushd yake faɗa cewa malamai sun ittifaƙi cewa lalle idan an wa mutum abin nan, idan mutum ya tuba, kawa mutum yawa wani ƙazafi, ko ya tuba, kun gane ko jama'a, sai an zartar mashi abin nan, wannan hukunci, sai dai in ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda suke hana awa mutum haddi sun bijiro, wanda insha Allah za mu gansu a cikin karatu. Don haka yanzu za mu fara karanta a hadisan da suka zo ƙarƙashin wannan babi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من حمده ونفثه ونفخه، بسم الله الرحمن الرحيم. ما يتي عن عائشة رضي الله عنها قالت: لما نزل عذري قام رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر فذكر ذلك وتلا القرآن، فلما نزل أمر برجلين وامرأة فضربوا الحد. أخرجه أحمد والأربعة وأشار إليه البخاري. Wannan hadisi wanda sayyidatina Aisha ta rawaito take faɗa, wanda wannan hadisi da malam ya kawo, malaman hadisai guda huɗu duka sun kawo su. Kace malaman hadisai guda huɗu in aka hidda Bukhari da Muslim, kamar da wannan mustalah na Imam Ibn Hajar ya gudana, shine Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. To ƙari Imam Ahmad ma ya kawo shi. Kun ga malaman hadisai biyar. Sannan wa ashara ilaihi al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya yi ishara ga wannan abin nan, wato ya kawo shi kamar mu'allaq, bai kawo isnadin shi, amma ya ishara zuwa ga wannan hadisin. Don haka kai ka hadisin a ingantacce ne, mun gane ko? Allah kalla yana akan martabatul hasan. Me sai da tina wannan sai da tina Aisha take cewa lokacin da uzurina ya zo, mun gane, ya sauka, aya alqur'ani ta sauka, ayoyi 10 a cikin suratul Nur. Bayan an yi mata ƙazafi, lokacin da wannan uzurin nata ya sauka, ta ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya tsayo akan mimbari. Dama idan sabon abu ko wani abu ya sauka, ya zo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son yi kuwa kowa ya sani, a masallaci ake bada sanarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan, ya ce to ayoyi Allah ya saukar da ayoyi na wanke Sayyidatina Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta su. Muna ji ko? Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda la taqbalu lahum shahadatan abada ulaika humul fasiqun. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن غضب الله عليه أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدروا عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. وإن آيوي ولولا فضل الله عليكم ورحمتهم. وإن آيوي guda 10 su ne farkon da suka sauka da wanke Sayyidatina Aisha radiyallahu anha. Da kuma a 'yan 11 can, mun gane ko? Ehem, na har inda Allah maɗaukakin sarki da yake kissar little bit tana da tsawo. A taƙaice yadda kissar take, muna saurare jama'a ko? Sai da tuna Aisha radiyallahu anha, Annabi idan ga ɗabi'a ce duk zai yi tafiya, matan shi yana musu ƙuri'a. Duk wadda ƙuri'a ta fito, Annabi da ita sallallahu alaihi wasallam zai tafi. Dama ana yin ƙuri'a ga abin da abu na mutum ɗaya ne amma bai rabuwa gare su at the same time. Kaga kaman bai yiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi da duka matan shi guda 11 lokaci ɗaya. Don haka sai ya musu ƙuri'a. Duk wadda ƙuri'a ta fito, to ita zai tafi da ita. Da za a je abin nan yaƙin Murisiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka yi ƙuri'a, sai sunan Sayyidatina Aisha fito, ya tafi da ita. An tafi, an gama, an dawo. Kun gane ko jama'a? An dawo an yada zango. To Sayyidatina Aisha tana akan hudaj. Abinda ake ce ma hudaj shine a ɗan akwati haka ko gida wanda ake mata ke shiga, sai a ɗauke shi sai a saka akan raƙumi. Kun gane jama'a? To da aka gama lokaci da daddare, sai Sayyidatina Aisha ta fita da wata ƙawarta suka fita waje haka wajen biyan buƙatar su. A wancan lokaci babu bayan gari, wanda yake da buƙata waje yake zai ɗan faku ga mutane ya je biya buƙatar shi. To ko da ta dawo, wanda suke ɗaukar hudaj nata kawai suna zuwa suka ɗauke shi suka aza akan raƙumi aka yi ta tafiya. Na mutum huɗu ne za su ɗauke shi, wannan gefe guda, wannan gefen guda, kawai aza. A wancan lokaci sai da tana Aisha tana ƙarama ƙwarin gaske. Kun gane ko jama'a ko? Tana ƙarama ƙwarin gaske. Bata girma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana ƙarama. Ba su iya sa mutum huɗu su yi saurin gano akwai mutum ciki ko babu, kawai dai a buƙata. Kuma Ba su magana da mata Annabi sallallahu alaihi wasallam dan an sanya hijabi, aka yi ta tafiya. Sai da tuna Aisha tana dawowa ta gani babu wannan hudar shi. Cikin hikimar da Allah ya bata, bata tafi ta je wajen neman su ba. Ana cikin daji ne, bata san kowa ba. Kawai sai ta yi zamanta na wajen da suka batta. Muna ji da kyau ko? To wannan hikimar da Allah ya sa mata da wannan abin nan na tsayawa ɗin, ya zama idan aka je suka ga su ganta ba, me zai faru? Za su dawo. Kun gane? Wanda in ta tafi abin nan neman su, ita dai ba ta san inda za ta neme su ba, za ta iya ɓata abin shi ƙaru. Dan shi ne a cikin abin nan na tsintuwa wani lokaci, idan ka tsinci abu wanda gusar da shi daga nan wani lokaci yana ƙara ɓatar da shi, to an fi son ka bar shi nan in dai ka san yana da security a wurin wanda mai shi zai iya koma dawowa. Na shi ne tsintuwa ta haram, in dai ba abin nan za ka yi ba, an fi son ka bar ta nan, me ta zai zo ya duke ta. Ana haka akwai wanda ake ce ma wani sahabi, ana ce mai Sufyan bin Mu'attal. Shi yadda yake daga baya yake zuwa, duk inda aka je an bashe kamar ɗan share ne. Me ake ce ma ɗan share? Wanda zai tsaya baya, duk wanda kun gane suka yadda wani abu, inda tafiya ce ta ɗaruruwan mutane, wata za ta yadda abin nan, to yana baya yana bi, yana zuwa sai ya gani sai da tuna Aisha. Ya ce ya santa tun lokacin da aya ta hijabi bata sauka ba, ya santa dan ɗan sayyidatina sayyidina Abubakar ce, kowa ya santa. Ya ce wallahi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai yi mata magana ba, ya ce wallahi ko da rabin kalma bai ce mata ƙala ba. Kawai sai ya saukar da raƙumin shi, sai da tuna Aisha ta hau raƙumin, da ta hau raƙumin suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya har aka cimma mutane. Su wancan mutane suna ta zaton cewa sai da tuna Aisha tana na abin nan. To a nan da ya kawo ta cikin ayari, to a nan fa dama kun san zaman Madina an samu munafukai, Makka ne babu munafuki. Akwai munafukai waɗanda ba musuluncin suka shigo da gaske ba, sun shigo ne saboda suna ganin in ba su shiga musuluncin ba, ba za su samu su yi mashi ta'adi ba. Bisa ga munafuci suka shige ga wannan. Ala ra'asihim Ibn Ubay. To daga nan sai aka fara maganganu ƙasa-ƙasa, ai sun ratse ne da Sufyan bin Mu'attal domin su yi lalaci, wal iyazu billah. To kun je inda abin ya faru. Abin yayi ta ruruwa ƙasa-ƙasa, dan kun san magana ta munafuci da abin nan tafiya take ƙasa-ƙasa, ta yi daɗe tana abin nan wajen wata ɗaya. Cikin ikon Allah a wannan lokaci ana dawowa daga tafiyar sai da tuna Aisha ta kamu da rashin lafiya, ba ta da labari, ba ta da labari, ba ta samu labari ba sai wata rana da suka fita da wata uwar Mistah. Kun gane ko wace ce uwar Mistah? Uwar Mistah ita ce gwaggon khala ɗin Sayyidina Abubakar. Sai da tuna Aisha ta yi tuntuɓe ta faɗi, ana tafiya abin ga wajen ramin da ake zuwa na biyan buƙata. Sai ita wannan uwar Mistah ta ce ta sai a abin nan ta isa Mistah, Allah shi wadaran Mistah. Sai da tuna Aisha ta ce me ya faru da Mistah ɗanki? Ta ce keji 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 abin da ke faruwa, ai keji keji maganganun da ake yi. Wanda shi Mistah yana cikin waɗanda shi ba munafuki ba ne, amma maganganun da munafukai suka faɗa ya yi mashi tasiri. Ce haka ne, ta ce to lalle ko ta fahimci canji wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya canza mata, ya zo Ba kamar da ba. Sai da tuna Aisha tana dawowa a gida, sai ta nemi uzuri wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi ya mata uzuri ta koma gidansu. Ta koma gidansu, Annabi ya ce ba komai. Ana wannan a kwana da kwanaki, cikin wata hikima ta Ubangiji wahayi bai sauka ba, don wata hikima da Allah yake son ya zartar. Munafukai suna ta ruwa abin suna ta maganganu ƙasa ƙasa. Wata rana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina takaita muku ne muna abin don ku fahimci yadda abin shike, yake da yawa mun san kissa din jama matsayin revision. Ya je gidan su Sayyidatina Aisha, ya kira Aisha, Sayyidina Abubakar na nan, mahaifiyar Sayyidatina Aisha tana nan. Ya ce, ya Aisha, ina roƙonki da Allah, in ke san wannan abin kin aikata shi, ki gaya min, ki nemi tuba, Allah ya karɓi tubanki, Allah mai karɓar tuba ne. Sai da tana Aisha ta fashe da kuka akan wannan. Tana ganin kenan har shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara tunanin cewa wannan abin ma zai iya kasancewa. A nan dai ta ce ita ba za ta ce komi ba, in dai ta ce ta yi musu ƙara, ta ce ta yi abin nan, Allah ba zai karɓi tubanta. Sannan in ma ta ce ba ta yi ba, za su yadda ba. Don haka ita in dai akan gaskiya ne, Allah Maɗaukakin sarki alimul gaibi shi zai wanke ta. To kafin a zo ga wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk waɗanda yake sirri da su da mutanen da suke kusa gare su, sai da ya tattauna da su game da wannan matsala. Cikinsu akwai Sayyidina Ali. Sayyidina Ali surukin Annabi ne, sannan kuma ɗan kawun shi ne, ɗan ƙanin baban shi ne. Yake cewa, me kake gani game da wannan al'amari da ake yi? Ya ce, ya Rasulallah, Allah fa bai sa ka cikin wahala ba, mata suna da yawa, ka rabu da ita kawai. Bai kamata akan wannan matsala ba ka yi ta shiga cikin baƙin ciki. Kun je ra'ayi Sayyidina. Matan shi cikin wadda ta ba da good reply shine Zainab bintu Jahash. Zainab bintu Jahash ta ce, wallahi ya Rasulullah, mu kan Sayyidatina Aisha wallahi ba mu san komi gare ta ba sai alkhairi, ba mu zargin ta da komi. To bayan wannan ne lokacin game da ni gaya muku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidan Abubakar ya sami iyayenta. Bayan tawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan bayani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallama da su ya dawo. Bai dawo ba sai ga Jibril, Sayyidina Jibril alaihi salam ya zo da waɗannan ayoyin guda 10 na wanke Sayyidatina Aisha. Bayan ya tafi, Annabi ya koma gidan Sayyidatina Aisha ya karanta mai ce Allah ya saukar da wanke ki bara'a gare akan cewa ƙazafi ne ake miki. A nan take sai mahaifiyar Sayyidatina Aisha ta ce tashi ki wa Annabi godiya. Ku duba tsakanin mata da miji, su suna kallon a matsayin Annabi, ita kuma ta ce wallahi ba za ta tashi ba. In godiya ce Allah za ta wa godiya, dan ba Annabi ya wanke ta ba, Allah wanke ta. Allahu akbar. Ku ji tsakanin mata da abin nan da miji, ko bi darajar kan matarka akwai inda za ta nuna ma lalle mijinta kake, ba wai ba shugaban ƙasa ba. To a wannan ne shine wannan magana Allah ya sauka, innal ladzina ja'u bil ifki usbatan minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Wa'annan da suka zo da kiran ƙarya wasu tsiraru ne daga cikin ku, to ka koyi tunanin cewa sharri ne gare ku, alkhairi ne. Me alheri? Cikin alkhairin shi yanzu Allah ya saukar da hukunci wanda zai zama guide ga al'ummar musulmi ila yawmil qiyamati. An ya tabbatar da daraja ta Sayyidatina Aisha wadda Allah ya wanke ta, Allah ya yabe ta.
Da sauran hikimomi waɗanda Allah ya sa a cikin wannan. Kun ga dalilin wannan wani lokacin a abin nan ba da uzuri. Kai, wannan Mistah ɗan gwaggon bin Asasa, ɗan gwaggon Sayyidina Abubakar, yana gidan Sayyidina Abubakar, yana kyautata mai, yana taimaka mashi. Da wannan ayoyin suka sauka, sai Sayyidina Abubakar ya ce tunda ya shiga cikin wanda suke wa ƴata ƙazafi, wallahi ban saki, babu ni babu shi, shi bar min ma gidana. Sai Allah ya saukar da aya: wala ya atali ulul fadli was sa'ati minkum an yu'tu ulul qurba wal yatama wal masakin ko wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ya saukar da aya cewa kada ma'abuta kusaci da arziki su tsaida taimakon da suke wa ‘yan uwansu saboda wannan kinaya ga Sayyidina Abubakar, su yi haƙuri su yafiya. Forget and forgive shine falyafu wal yasfahu. Forget and forgive, ya Abubakar, ka ƙyale shi, ba komi ba ne. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Allah ce shin ba ku son kuma Allah ya gafarta muku? Sayyidina Abubakar ce wallahi muna so ya Allah. Daga nan Sayyidina Abubakar ya mai da balma ya kyautata, ya ci gaba da kyautata mai fiye da yake mishi da. Kaga duk wannan guide ne na shari'a. Saboda faro wannan abin sai gashi hukunce-hukunce da dama sun sauka a cikin wannan aya, wannan waƙiya ɗin. To bayan wannan ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka kira mutum uku waɗanda su ne 'yan gaba-gaba na yin wannan ƙazafin. Ɗaya Hassan ibn Thabit, ɗaya daga cikin wanda suke waƙe idan aka zo jihadi, ya ƙware ƙwaren gaske, Hassan ibn Thabit. Da wannan Mistah bin Usasa bin Abbad. Na uku shine Hamna binti Jahsh. Wace ce Hamna binti Jahsh? ‘Yan uwar Zainab binti Jahsh, wadda Annabi ya tambaya game da Sayyidatina Aisha, ta tayyabe ta ƙwarai, ta ce wallahi mun kan ba mu zargin ta. Ka gano abin ba personal ne ba, inda personal ne za ta ɗauki ra'ayin da ‘'yar uwarta ta ɗauka, amma abin is not personal, tsakani ne da Allah. To waɗannan mutane uku ɗin, Hassan ibn Sabit da Mistah bin Sas da Hamna bintu Jahash, Annabi yasa aka yi musu bulala 80. Sauran munafukai fa, Annabi bai sa aka yi musu bulala ba. Malamai sun tattauna game da dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa aka yi musu bulala ba. Na farko, babu fa'ida, saboda munafukai ba dama ba musulmi ba ne, babu buƙatar sai an yi musu zartar musu da hukunci. Na biyu, su ƙasa-ƙasa suka kama munafucin. Kun gane ko? Kawo abin suke yi sai su tura ma dama munafiki haka yake, zai kawo scenario sai ya shirya maka kai in baka abin da ba sai ya maka yan gizan mai kan me ake cewa tururuwa ko me ake cewa, sai ya iza ka. To don haka yadda munafukai ke cewa suka kai ai a ce wai ta tsaya can ba wanda ya sani, wai har a ɗauko abin nan ba a san tana ciki ba. To dai sun gama ya zo ya kawo ta. To wannan suke haka suke shirya wa mutane, sai wanda bai sani ba, bai gane makircin ba, sai ya faɗa. To su waɗannan guda uku ɗin haka munafukai suka yi musu sai suka faɗa. To don haka su fili da fili suka zargi Sayyidatina Aisha, waɗannan guda uku, amma waɗancan ta'aridi suke yi, wanka da kawar jirwayi suke yi. Kun gane ko jama'a ko? Amma duk wanda Allah bai sa ya faɗa wannan ba, ai ko hankali bai ɗoka. Ku shirya da mutum sannan kuma ka zo ka kawo shi cikin jama'a, ai ba zai yi ba, ko ba haka ba? Sannan shin wa'ancan guda huɗu ɗin ko su shiryawa an kai da su cewa ba su gani su wuce? Ai inda sun san ba shi, bai yiwa su ɗauki wannan abin ba tare da ita ba. Wa'annan abubuwa duka kai kan kasancewa Idan aka kwantar da hankali, duk abin da ke faruwa, abu ya faru, idan za a bi daki-daki, a yi haƙuri a bi shi daki-daki, to za a gano gaskiya. Don shi ne lokacin waɗanda suka kashe Sayyidina Usman, Sayyidina Ali ya so a tsaya a hankali. Idan aka bi a hankali za a kama fito da waɗanda suka kashe Sayyidina Usman ɗaya bayan ɗaya. Kun gane? To wannan su kuma waɗanda suka yi mashi tawaye ba su fahimci wannan ba. Su ma ijtihadi suka yi. Suna ganin gaskiya bai kamata a tafi haka ba, sai an fitar da su. Shi kuma Sayyidina Ali yana ganin idan aka ce a yi wannan yanzu dai suna cikin jama'a, kuma yanzu ana cikin hali na ɗar-ɗar. Idan aka ce abin nan za a samu matsala. Dan shi ne kake ganin a waton alƙalai, ba ina nufin irin wannan delay da alƙalan muke yi ba. Wani lokaci suna ɗan ba da lokaci, domin idan aka ba da lokacin gaskiya za ta yi halinta, za a gano abubuwa, ba za a yi rigima ba. To amma dai mu mahi yawa alƙalanmu a yanzu delay ɗin da ake kotu na cutarwa ne, na yaudara ne. Sai a yi ta yin delay har ka gaji ka ce Allah ya isa. Har case ɗin ya wuce, wane ya mutu. Yanzu ka duba delay ɗin da ake, na sha gaya muku a nan, alƙali guda ke gaya min, babban alƙali. Ya ce min, wallahi malam, akwai shari'a da suke yi. Duk wanda yake akan shari'ar na gadon ta yi. Litigant da mai ƙara da wanda ake ƙara ba su ba ne wallahi suka kawo, gadon ta suka yi, don wa'ancan duk kowa ya mutu. Lauyoyin da suke yin ta ko su gadon ta suka yi duk sun mutu, ba wai sun jaye ba, a'a sun mutu. Da na kowane ɓangaren abin nan, appellant da na mai wani iri duka sun mutu, respondent da plaintiff duka sun mutu. Alƙalan da suke shari'an nan dukkansu sun mutu. Masu ƙara duka sun mutu. Wallahi wannan alƙali na Supreme Court ke gaya min. Ina rantse muku, alƙali na Supreme Court ke gaya min wannan. Wani irin zalunci ne wannan ƙasa fa? Sorry to say, jama'a fa, sai revolution fa. Mu wa kan mu haƙuri, mu wai magana wai cewa kaza kaza. Kun gane ko? Wallahi kowace sector ta ɓaci. Ba wata sector da zaka ɗauko ka ce wai daidai take. Babu ta. Ko ina in ka je sai kanka ya ciwo. Allah ya sa mu dace. To dai kun ji wannan. To shine nan sai da tana Aisha ta ce qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi alal minbari, ga minbari, fa zakara zalika, ya ambaci wannan. Wata lal Qur'an, ya karanta alqur'ani, wannan ayoyin na farkon suratu abin nan. Kun gane ko? Da 10 na farko da 10 na abin nan da biyu. Falan ma nazala, lokacin da Annabi ya sauko akan mimbari, amara bi rajulaini, ya yi umarni da mutum biyu. Kun gane ko? Shine Hassan ibn Thabit al-Ansari da kuma Mistah bin Usas, wa imra'atin, da mace ɗaya, wa imra'atin, da mace ɗaya, ita ce abin nan Hamna bintu Jahash, ɗan uwar Zainab bintu Jahash. Faduribu, aka yi musu, aka bulale su alhadda, a matsayin haddi. Kun ga wannan shine. Wani zai ce ina shaidu? Ah, ai shi wannan Allah daga fauqa sab'a samawatin ya saukar da cewa ƙarya suke yi. Don haka sai aka yi musu haddi. To almuhim wannan shine abin da ya faru. Malamai sun ce idan mutum yawa wani ƙazafi, ɗayan abu huɗu su ke hana kawai awa mutum bulala. Once ka jefi mutum da kaza yana matsayin ƙazafi, sai an zartar da hukunci, an tabbatar da ba ƙarya kake ba, to daga nan zai tashi daga matsayin ƙazafi. Amma once ka ce mutum ya yi kaza, to za a ɗauke shi a matsayin me? Matsayin ƙazafi. Saboda ko ga abin nan na dokanmu ta ƙasa ana cewa mutum is a innocent until mina ne? Proven guilty. To don haka kowa is innocent. Don haka kana cewa wane kaza ne ko wane abin nan, to is innocent, kai kai mashi ƙazafi, sai an tabbatar da wannan. To abubuwa huɗu za su hana idan kawwa mutum ƙazafi a zartar maka da hukunci.
Na ɗai, wanda kawwa ƙazafi ya yafe maka, ka mai ƙazafi. Ashe kenan ya nuna mana ana yafiya don hakkinka ne. Kun gane? Ita hakkin zina ko hakkin sata an ka kai ma hukuma, wannan hakki ne na hukuma. Ko ka yafe kai mai kaya, gwamnati ba ta yafewa. Amma haddin ƙazafi hakkinka ne. Kun gane ko jama'a ko? Hakkinka ne. Idan wanda kawwa ƙazafi ya yafe, to shi kenan. Kun ji ɗaya? Na biyu, wanda aka wa ƙazafin ya yi furubin ya ce wala gaskiya ne. Kun gane ko? To shi kenan, ya tashi daga ƙazafi, ya zama gaskiya. Na uku, ka tabbatar da shaidu waɗannan shaidu guda huɗu, wanda yana da matuƙar wahala. Na huɗu, mutum ya wa matar shi ƙazafi su yi li'ani. Shi kan li'ani wanda za mu zo hadisi na gaba insha Allah. Shi ka idan mutum ya yi li'ani da matar shi, ba za a yi mashi abin nan ba, ba za a yi mashi haddi ba. To sai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu sun faru. Kun gane? To sannan haddin ƙazafi zai saryo akan mutum. Mu sake mentioning ɗinsu, muka ce na ɗai, wanda aka wa ƙazafi ya yafe. Na biyu, wanda an wa ƙazafi ya tabbatar da wannan magana gaskiya ce. Na uku, mutum ya wanda ya ƙazafin ya tabbatar da shaidu huɗu na cewa abin da yake faɗa gaskiya ne. Na huɗu, mutum ya wa matar shi ƙazafi su je a yi li'ani da shi da ita. Kun gane ko? To wannan sai ya nuna mana ashe akwai lokacin da ƙazafi shi wannan yake ake mason kai shi lokacin da yake gaskiya. Akwai kuma lokacin da ya zama a haramun, lokacin da mutum bai da tabbaci. Sai mu je hadisi na gaba. Na za mu iya ƙara ko? وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أول لآن كان في الإسلام أن شريك بن سحماء قذفه هلال بن أمية بامرأته، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: البينة وإلا فحد في ظهرك. الحديث أخرجه أبو يعلى ورجاله ثقات. وفي البخاري نحوه في حديث ابن عباس رضي الله عنهما. وأن حديثي وأن سيدنا أنس dan Malik ya rawaito muna, Allah ya ƙara mashi yarda, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wannan hadisi dai ingantacce ne kamar da kuka gani. Abu Ya'ala ya rawaito shi, ya ce kuma dukkan waɗanda suka rawaito wannan hadisi amintattu ne, ana karɓar hadisin su. Imam Bukhari ya rawaito kwatankwacin wannan hadisi, amma akwai da bambancin lafazi. Kun gane? Amma shi ba daga Anas ba, daga Ibn Abbas shi ya rawaito wannan hadisin radiyallahu anhuma. To don haka kukan wannan hadisi ingantacce ne. Don haka in muka ji hadisi ingantacce ne, me ya rage? Sai aiki da shi. Anas dan Malik, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa farkon li'ani wanda ya kasance a cikin musulunci. Li'ani, me ake ce ma li'ani? Shine mutum ya wa matar shi ƙazafi, ya ce wannan cikin ba nashi ba ne, ko kuma ya kama ta da wani. Kun gane ko jama'a? To wannan shi ake ce ma li'ani, abin nan shi ake ce ma ƙazafi, mutum yawa matar shi ƙazafi. To amma ƙazafin ya bambanta da wanda mutum ba matar shi ba, saboda wannan waƙiya da ta faru. Me ya faru? Sayyidina Anas ya ce farkon la'ani da ya kasance cikin musulunci, da babu la'ani. Sai Sharik ibn Sahama, wani sahabi ne, sai wani shi kuma sahabi ana ce mai Hilal ibn Umayya, sai ya mashi ƙazafi, ya ce yana zargin shi da matar shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Hilal, to lalle ka kawo shaidannu guda huɗu na cewa ka gane su, in ba haka ba ƙazafi ne, za a yi maka bulala. Ya ce ya Rasulullah, ina mutum zai iya wannan? Mutum ya ga mata ta da abin nan, ya tafi ya bar abin nan kwarto gidan shi wajen neman shaidu huɗu, ina ka iya wannan? In kuma ya kashe shi, hukunci ya hau shi. Annabi ce lalle sai ka kawo shaidu, in ba haka ba ƙazafi ne.
Dan iyakacin abin da Allah sani cewa in kawa mutum ƙazafi ko ka kawo shaidannu guda huɗu ko a yi maka bulala. To babu shaidu kuma yanzu mata shi ke. To sai Allah ya saukar da hukuncin la'ani. Shi ne shi wannan specifically ga matan mutum ne. Shi kan gama garin sauran jama'a duk duniya, idan mutum yawa wani ƙazafi sai ya tabbatar da shaidu ko? In bai tabbatar da shaidu a yi mishi bulala, amma ga mata specifically la'ani ake yi. Ina ne la'ani? Shine ayoyin da muka karanta farko. A yayi rantsuwa, ya rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya gane ta tana abin nan, ko wannan cikin ba nashi ba ne. Rantsuwa huɗu jere da juna. Bayan ya gama na biyar ya ce la'ana Allah ta tabbata a gare shi in ƙarya shi ke yi. To in yayi haka shi kenan ya fitar da kanshi, kuma ya yanzu ba za a, in ɗa ne ciki aka abin daga yanzu wannan ba za a jinginar da ɗan gare shi ba. Kun gane? To sai a ce to ita ta zo. Ita kuma ita ma ta yi rantsuwa huɗu jere da juna. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake mata. Sai ta biyar ta cika ta ce hushin Allah ya tabbata a kanta in abin da shi mijinta yake zarginta da shi gaskiya ne. To kun ji la'ani. To idan aka yi wannan la'ani, to daga nan sun rabu har abada, in ita ɗaya ta yi saura a duniya bai sake aurenta. Babu aure daga nan, babu aure tsakaninsu, ko da ya dawo ya ce kaza ƙarya shi kai komi, babu aure tsakaninsu. Shikenan sun rabu har abada. Kuma a nan in akwai ɗa ko ciki, daga yanzu ba ɗan shi ba ne, ɗanta ne. Kuma ita ba za a yi mata bulala ba, za a jefe ta ba, saboda kun ga ai ta aure, ko ba haka ba? Sannan shi ma ba za a yi mashi bulala ba. Mun karanta abin gal'ani can ba ko? Lalle mai gaskiya guda ne. To a nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan Hilal bin Umayya haka, sai wannan ayoyin suka sauka, aka samun ma wannan mafita ta li'ani. Ashe ɗin tsakanin mata ne da miji ga yadda za a yi, saboda mata da miji sun yi kusanci, kuma ya fi nisa na mutum shi wa matar shi ƙazafi. Dan duk wanda ya ga bai da iya haƙuri, sannan kuma shi ma gare shi ɓacin suna ne. In babu alamun gaskiya da wahala miji shi wa matar shi ƙazafi. Amma ga magarin jama'a mutum yana iya tashi kawai ya sha giya abin nan dawa yawa wani ƙazafi, amma mata yana da wahala. To dan shi ne kes ɗin mata da miji ya bambanta da na sauran gama gari. To bayan wannan ya sauka, to kun ga an ka samu mashi mafita. Shine Sayyidina Anas ke cewa farkon li'ani a can da babu shi a cikin musulunci, wannan ne na Sharik ibn Sahma da aka wa Hilal ibn Umayya ya mashi kazafi. Kun gane ko? Haka a nan dai ga asali duk wanda ya wa wani kazafi shine tsaye da shaidu, in ba haka ba a bulale shi. Mun gane ko? To amma sai aka keɓance wannan na al'amarin mata. To idan mutum, akwai saɓanin malamai, idan mutum ya yi ƙazafi ya ce yana zargin wani da matar shi, shi wanda an ka zarga zai nemi hakkin shi koya? Wasu malamai suka tafi akan cewa idan an yi la'ani babu buƙatar sai ya abin nan, shi ke na wancan hukuncin ya tafi. Kun gane ko? Yana wasu ka gani cewa yana iya zartar ɗaukar a hakkin shi, amma dai abin da ya fi inganci shine in dai sun yi la'ani tsakanin shi da matar shi, shi wancan babu wani magana hakki da zai ɗaukaka. Allah ya samu dace. To saura hadisi biyu ko? Na bari mu karanta su a gurguje sai mu tsaya. وعن عبد الله بن عامر بن ربيعة قال: لقد أدركت أبا بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهما ومن بعدهم فلم أرهم يضربون المملوك في القذف إلا 40.
Wannan hadisi wanda ingantacce ne, Malik ya rawaito shi, Imam Sauri ya rawaito shi a jami' nashi na jami' na Imam Sauri, Imam Malik a mujalladi na 2 shafi na 828 daga Abdullahi ibn Amr ibn Rabi'a yake cewa na riski Abubakar, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, waton ya same su, duk da cewa ga ruwayar wata ruwaya wadda ba ta wannan wadda Malam ya kawo ba, cewa yayi Umar, dan shi ga abin da aka ce shi wannan Abdullahi ibn Amir bai samu Sayyidina Abubakar ba ko da ya zo ya rasu, don haka kamar kuskure ne. To amma daga wannan ruwaya kun ga ansa da Abubakar da Umar, wato ya same su ko da ya zo ya same su a lokacin su, dan shi tabi'i ne, Allah shaida da su, cewa da wanda ma khalifofin da suke bayan su, cewa ya ce bai ga duk bawa yayi ƙazafi abin da ake mashi haddi shine bulala 40. Kun gane? Ga asali shine idan mutum ya wani ƙazafi a mai bulala 80, to amma bawa rabi ake mashi. Kun gane ko? Rabi ake mashi. Nan kaga inda ya tabbata a wannan, kun gani, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa, na hori ku sunnata da sunna wanda suke bayana, ko ba haka ba? Don haka sunnat sayyidina Abubakar, abin da shar'anta da Sayyidina Umar da Usman da sauran abin nan duka sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, don haka hujja ce. Kun gane? Har wa yau idan muka duba magana Allah madaukakin sarki yake cewa fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Idan su bayi suka zo da alfasha na wajen haddi generally kamar na zina, za a yi musu rabin abin da za a wa 'ya'ya. Don haka bawa mafi yawa ko da yawa a cikin hukunce-hukunce ana mashi rabin uquba ta ɗa. Haka ko nan haddin ƙazafi za a yi mashi me? Za a yi mashi bulala 80. Kamar daga zina, in yayi zina abin nan za a mashi bulala nawa? Za a yi mashi bulala a abin nan 50 maimakon 100. To wannan kenan game da bawa. Shine wannan hadisin yake son ya tabbatar. Bawa bulala 40 aka yi mai instead of bulala 80, rabin ta wanda yake ba bawa ba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قذف مملوكه يقام عليه الحد يوم القيامة إلا أن يكون كما قال، متفق عليه. سيدنا أبو هريرة ya rawaito hadisi wannan, wanda wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da shi, muttafaqun alaihi ne. Hadisi ne mai daraja ta farko, muttafaqun alaihi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yawa bawan shi ƙazafi, ya jefe shi da wani abu ɗaya daga cikin wannan abubuwa guda uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a ranar alkiyama Allah zai yi mashi haddi. Sai ya nuna mana me kenan? Ashe idan mutum yawa bawan shi ƙazafi ba za a yi mashi haddi ba, za a bar shi da Allah ya cutar da shi dan bawan shi ne. Kun gane? Illa an ya kuna kama ƙala, sai in bawan nan kamar da mai gidan shi ya ci lalle ya zarge shi haka yake, to wannan ranar alƙiyama Allah ba zai mashi wannan hukunci ba. Kun gane ko jama'a? Me hikimar da tassa ba za a wa mai bawa haddi ba in yawa bawan shi ƙazafi? Me yasa, Malam Hassan?
Bawan na ƙarƙashin shi, zai ci gaba da azabtar da shi.
In an ka je an kai bulale shi, ai kaga zai dawo ya mashi bita da kulli. Kun gane? Akwai hikima a cikin wani. Sannan kuma na biyu, ko shi kamar ga mace, yana da wahala mutum ya wa matar shi ƙazafi in bai samu ɗan lallagen wannan ba. Amma shi ma bawa haka, yadda musamman Larabawa suke ba su son abin da ya zama na ar na aibi, abin faɗa, ai musu faɗi. Don haka in lalle bai ga bawan shi ba ko ya zarge shi, da wahala ya faɗi wannan, dan shi ma bai son a kama cewa ai bawan wane kunji kunji yadda yake. Amma tun da kaga ya faɗa, to kila akwai ɗan wani abu. To dan shi ne ya zama wannan dalilai da wasu su cewa hikima malamai suka tsakuro na cewa ba a wa mai gida bula haddi idan yawa bawan shi ƙazafi. Amma fa ya sani in ba ma ba a yi mashi haddi na ranar alkiyama za a yi mashi haddi. Don haka kada wai mutum ya ji ba a yi mashi haddi kawai ya sake baki kawai ta ce amana ce, da ya ɓata mai rai ya ce wani ya ce kaza, to ya sani haddi yana nan wajen Allah. An gane ko jama'a ko? Fatar Allah ya sa mu dace. Wannan kenan abin da ya sauƙaƙa. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi. Kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.